Bare su Facebook, bare su wani Instagram ko wani TikTok ko wane ne, duk baya yi. Karantarwa yake yi safe da yamma. Majalisinsa ranar Lahadi da yake tafsir, yadda kaga ana cika haka nan, haka ake cika majalisinsa. A nan Wagadugu babu wani masallaci da ya kai nashi. Amma saboda wata magana da ya yi, shi shugaban ƙasa ɗin, shi Ibrahim Traore, ya fito ya ce zai yi doka ya hana yin sallah a guraren haɗuwar jama'a. Duk wani public abin area, public places, zai yi doka a hana yin sallah a gurin. Kamar kaga makarantun gwamnati da ma'aikatun gwamnati duka zai yi doka ba za a yi masallaci ba, ba za a yi sallah ba. Za ka yi sallah sai dai ka fita ka je wani wuri can. Sai ya zo yana tafsirin Suratul Alaq, sai ya zo maganar ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla. Sai ke cewa to yanzu mutum ya ce zai hana sallah, baya jin tsoro ya zama kamar Abu Jahl, ya zama cikin tawagar Abu Jahl? Ka zama cikin tawagar Abu Jahl? In baka taimaki mutum yayi sallah ba, ba za ka hana shi sallah ba. To wannan maganar da yasa aka kama shi, har yanzu yana tsare. Wai ya ja da hukuncin doka, ya ce ka a hana mutane yin sallah. Wannan fa shine laifinsa. Saboda haka ya fito yake zagin musulunci, yake zagin Larabawa, yake cewa kuma duk ɗaliban da suke ƙasashen Larabawa suna karanta shari'a, shi ba zai yadda ba, duk sai ya dawo da su, wanda kuma ya kiya ya ƙwace masa 'yan kasancinsa. Saboda haka sun je suna karanta shari'a, su ba sa buƙatar shari'a, su suna buƙatar a ja karanta injiniyar ko likitanci ko wani abu, shi muke buƙata, amma ba mu buƙatar shari'a. Ni ƙasa ta ba ta musulmi ba ce kadai, akwai wanda ba musulmi ba. To wai hana wanda ba musulmi ba yayi addinin sa? Akwai wani musulmi da ya je karatu ya ce zai hana wani yayi addinin sa? Su sauran addinan ba suna zuwa suna karanto addinan su ba? Suna da manyan manyan makarantu da suke karanto addinan su, amma baya magana su sai musulmi yan uwansa. Ya zo ya ce shi a gurinsa ƙasarsa ta fi addininsa, wanda kuma duk bai yadda ba to za su haɗu da shi. Shi ƙasa a gurinsa ta fi addininsa. To irin waɗannan su ne waɗanda sun jahilci menene musulunci. Musulunci shi wa ɗan adam gata, shi ya ba shi wayewa, ba Turawa ba. Turawa bautar da ɗan adam suka yi. Wanda duk ya koma ya karanta tarihin musulunci da yadda musulunci ya yaɗu ƙasashe, ya koma ya karanta tarihin ƙasashen Turai da yadda suka rayu, babu haɗi, babu haɗi. Inda a ce za mu ɗauko yadda tarihin ƙasashen Turai ya kasance da irin ta'asar da suka yi a tarihi, kai ko tarihi na kurkusa, yaƙin duniya na ɗaya da na biyu, ɗan adam da aka kashe miliyoyi, su waye suka yi sanadiyar mutuwar waɗannan? Ba Turawa ba ne, Turawa ne, Turawa ne. Amma ka tashi ka rasa wa za ka zaga sai Larabawa, kana nufin musulmi. Ka ce wai wai sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 a nan yana nufin sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sun bautar da su shekara 1000. Kaga ishara yake zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Mai suka yi na bautar da shi? Sun yanta shi. Ga waɗanda suka bautar da kai nan har yanzu harshen ka ma ka kasa kwatarsa, bare gangan jikinka ka kasa kwata harshen ka, kuma kana magana wasu ne suka bautar da kai. To insha Allah a karatu na gaba za mu yi tsokaci akan hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummar Larabawa kuma a gari irin Makka. Ba a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zaɓo shi cikin mutanen China ba ko cikin mutanen India, sai aka zaɓo shi daga cikin Larabawa kuma cikin mutanen Makka. Akwai hikima babba da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da ita nan, da insha Allah ita ce matashiyar karatunmu. Abinda muka faɗa da ne Allah ba mu lada, na kuskure Allah bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.